Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Wannan karan muna son bayani kan abin da ya shafi mutuwa. Menene mutuwa? Mutuwa ba shine mutum rayuwarsa ta yanke ba gaba ɗaya. Mutuwa shine ya cirata daga wannan duniya zuwa duniyar barzakh. Kamar yadda mutum yake fita daga mahaifiyarsa ya shigo wannan duniya, yana kuka, yana jin zafi, yana jin zai shiga bala'i, saboda ya fi sabawa da cikin mahaifiyarsa, yana ganin nan ne matabbata. In ya fito wannan duniyar sai ya ganta wata iri, shi yasa yake kuka, me yasa aka fito da shi wannan duniyar? Sai ya ganta wata iri, sai ya ganta da faɗi, sai ya ganta da haske, sai ya ganta tafi wannan cikin mahaifiyarsa. Haka ma wanda yake mutuwa yana jin tsoron zuwa barzahu, idan ya je yake mamaki sai ga ashe barzahu ɗin nan tafi wannan duniyar. Saboda barzahu ba ciwo, ba rashin lafiya, ba zafi, ba sanyi, ba duhu, sai dai haske, ba bala'i sai ni'ima. Na ga wanda yake mai inkarin samuwar Ubangiji, mai inadi, mai munanan ayyuka, barzahu tafi muni, zai sha wahala sosai, ba ƙaramin matsala ba ce gare shi saboda munanan ayyukan da ya yi. To mutuwa wani abu ne wanda yake Allah ya rubuta shi, tabbas dole ne a mutu. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Allah yana cewa duk inda muke sai mutu, kullu man alaiha fan, kullu nafsin za'iqatul maut. Kamar yadda muka faɗa, hakikanin mutum, idan mutum ya yadda cewa mutum abu biyu ne suka haɗa mutum, wato jiki da rai, a nan za mu ga ya imani da cewa mutum in ya mutu ya yi intikali ne, wato ya cira ta ne zuwa wata duniya, kuma zai dawo zuwa, zai koma wata duniyar bayan wannan, wato haihuwa uku, kamar yadda wani littafi da Ayatollah Qur'ani da yake cewa haihuwa uku, wato mutum ya zamanto daga cikin mahaifiyarsa zuwa wannan duniya, daga cikin wannan duniya zuwa duniyar barza, kuma faɗin barzahu da faɗin wannan duniya duk girman ɗin da muke gani, wato barzahu ta fi wannan duniyar faɗi, kamar yadda cikin mahaifiya yake da wannan duniya. Wa zai kwatanta faɗin cikin mahaifiya da kuma wannan duniya? To wannan shine faɗin da yake tsakanin kuma wannan duniya da barzahu. Barzahu ta fi wannan duniya faɗi nesa ba kusa ba, ba ma za a haɗa ba ko kusa, kamar yadda ba za a haɗa wannan faɗin wannan duniyar da ba ma iya hango iyakata ba da cikin mahaifiya. Za mu ga har yanzu ba injin da zai iya wuce rana ya je duniyoyi irin su Jupiter, su Saturn, Uranus, balantana ya je sauran duniyoyi wanda yake su ma rana ne miliyoyi ga sunan bila adadin, kowace rana da duniyar da suke gewaya ta, wadda yake ranar mu ɗaya ce daga cikin wannan miliyoyin rana ko biliyoyin rana ko tiriliyoyin rana da ake da su. Wannan girman ba ƙarami ba ne an kwatanta da cikin mahaifiya, ba za mu iya kwatanta ba. To haka ma barzahu tafi wannan duniyar. Ita kuma barzahu idan an tashi haka nan, ita kuma kiyama ta fi ta girma. Ita kuma haka nan aljanna da wuta suka fi wannan kiyama girma. Saboda haka a kwatanta girman, mutum zai ga ba iyaka kenan, ba iyaka kenan ma. To saboda haka a mutum idan akwai mutuwa tabbas zai mutu, kuma mutuwan nan shine fita daga wannan gida. Kuma mutuwan nan tana iya zamantowa ta zamanto mishi rahama da jin daɗi, tana iya zama mishi azaba da musiba. Ya danganta da imanin da da kuma aikin da ya. Saboda idan da gaske tabbas ya imani, ya aiki na gari, shikenan ya haye. Idan bai imani ba, idan sako ne bai zo masa ba, shi ma Allah zai bashi uzuri. Wasu rayu suna wannan a cikin kabari, wato a duniyar barza, za a aika musu sako, dan sako in sun imani da shi shikenan sun haye. A lahira ba su imani da shi ba shikenan sun gama ganin bala'i. Wasu rayun kuma suna Allah zai sanya shi a wata ni'ima ne, amma ba aljanna da ake samu minai ba, amma kuma za a kai shi wuta ba, saboda dan sako bai je musu ba. Da yawa duniya wayanda sako bai je musu ba sun fi yawa. Saboda zuwan sako ba shine kawai aiko annabi ba, shine saƙon ya isa daidai. Yanzu duniya mutum nawa ne suka san saƙon manzon rahama daidai?
Mutum nawa ne? Percentage ɗin mutanen China yanzu misali da suka san saƙon manzon Allah nawa ne? Australia misali. So da haka mu kwatanta wannan, saboda musulmi ba su ba su saƙon daidai ba. Sakamakon kowa da fahimtarsa gurguwa, an ƙi sallama manzon rahama da alayensa, kamar yadda ya albishir cewa littafin Allah da alayensa, kowa yana ganin shi ya sani, kowa yana da bakin da zai dafka a cikin addini ya magana. So da haka sai zamanto addini ya yaɗu, har ma yanzu abin takaici an ba shi sura ta ta'addanci. Wannan ba ƙaramin ciwo ba ne. Addini mai rahama, mai tausayi, mai aminci, mai jin kai irin wannan, amma a ba shi wata sura da wani tafsiri mummuna na ƙauyanci, na dajin Larabawa, na kashe-kashe da suke a tun kafin aiko manzo, a sa shi a matsayin shine addini, a fassara addini da shi. Zamanta ɗan abu ɗan ƙanƙani kashe mutane, har ma haka ake mutum ya laifin da za a kashe shi, kuma kowane laifi sai zamanto kisa, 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 shikenan sai addini ya zamanto kuma ta'addanci. Mutane ba su ma yi laifi ba, an yi musu hukunci kuma an kashe su. Hukuncin kafirci, musulmi ne ko ba musulmi ba, an sassa musu bam. Da haka wannan da gani, wato kamar yadda muka faɗi cewa mutanen da ba su da addini da kuma Zionist ɗin duniya da sauran ƙungiyoyi na mafiyoyin duniya wanda yake addini bai dame su ba, su suka ƙirƙiro wannan tunani, suka yi sa'a kuma aka samu wasu wawaye daga cikin musulmi suka karɓa domin ɓata sunan addinin musulunci ba bisa haƙƙi ba. To, hatta iza ja'a ahadukum al-mautu tawaffatu rusuluna hum la yafarritun. Ya hakikanin mutuwa take? Hakikanin mutuwa ya kama da bacci. Idan mutum yana so ya gane inda mutuwa take, to shine bacci. Exactly, bacci an yi shi ne domin mu ɗanɗani mutuwa kullum, mu ji yadda take. Saboda haka shi yasa mutuwa ta zama hutu ga mumini, ba ƙaramin hutu ba. Ya mutum yake ji in ya gaji? Ba yana buƙatar ya bacci ba? To haka nan wannan duniyar, in mutum ya gaji, babu wani magani in banda ya bar ta ya je ya huta kawai, ya bar wannan kwamacalar da wannan hayaniyar, gidan musiba da bala'i da faɗace-faɗace da gaba da kashe-kashe da zaman danniya da zalunci da ya cika wannan duniya. To saboda haka idan mutum ya mutu, kamar yadda Imam al-Baqir yake cewa, shi mutuwa bacci ne da yake zo muku kowane dare, sai dai shi mutuwa yana da tsayi. Wato mutuwa tana kamar bacci ne da yake zo muku da dare, sai dai ita tana da tsayi matuƙa. To idan mutum ya mutu kullum da daddare, Allah yana dawo masa da ransa. Amma duk wanda ya mutu gaba ɗaya shikenan ya bar wannan duniya, ba zai bai dawo sai da wani ikon Allah, kuma sai idan akwai raja'a. Bai magana raja'a ba sosai gaskiya, amma insha Allah wani lokaci za mu samu lokaci magana kan topic da bai magana da su ba. Yana daga cikin raja'a, bai magana kan ta ba sosai, da ba da da sauransu. Ubangiji subhanahu ta'ala shine yake ɗaukar rai. Akwai ɗaukar rai daban-daban da ya zo cewa Ubangiji shi yake ɗaukar rai. Wasu ayin sun ce mala'iku suke ɗaukar rai, wasu ayin sun zo mala'ikan mutuwa yake ɗaukar rai, wasu ayin sun zo cewa Allah ne yake ɗaukar rai, kuma dukkaninsu gaskiya ne, babu kuskure a ciki, babu karo da juna cikin wannan ayoyi. Saboda Allah shine ke ba mala'ikan mutuwa umarni, shi ko mala'ikan mutuwa shine ke tura mala'ikun da suka keɓanci wancan mutumin domin me? Domin su ɗauransa. Domin kowane mutum akwai mala'ikun da za su ɗauransa, kowane mutum. Amma kuma dukkanin sai da umarnin mala'ikan mutuwa, shi kuma mala'ikan mutuwa sai da umarnin Ubangiji. So da haka ba matsala da an ce mala'iku suka ɗauki ran mutum ko mala'ikan mutuwa ko Ubangiji. Allah halicci wannan mutuwa ne domin ya jarraba mu wane ne ya fi aiki na gari, domin mu koma zuwa gare shi ya mana hisabi. Allah zai khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Amma mutum ba zai mutu ba sai ajalinsa ya zo. Ajali kuma ɗin nan kala biyu ne. Huwa allazi khalaqakum min tin thumma qada ajalan wa ajalun musamma. Yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirukum ila ajalin musamma. So da haka ajali kala biyu ne, akwai ajalin mu'allaq, akwai ajalin musamma. Ajalin mu'allaq shine kowane sakan mutum zai iya mutuwa, kowane minti mutum zai iya mutuwa, kowace awa mutum zai iya mutuwa. Ya danganta da yake. Mutumin da ya je faɗa rami zai mutu, in bai faɗa ramin ba zai mutu ba. Mutumin da ya hatsarin mota zai mutu, in bai hatsarin mota ba zai mutu ba. Wannan ajalin mu'allaq ne. Amma ajalin musamma, ko kwance ki ko zo ne yake lafiya lo zai faɗi ya mutu.
Shine abin da da yawan mutane ba su gane ba, cewa bambanci tsakanin ajalin mu'allak da ajalin musamma. Ajalin mu'allak ko da yaushe mutum zai iya mutu idan ya riƙe hanyar mutuwa din. Idan ya harbi kansa zai mutu, ko wani harbe shi zai mutu, idan ya da rami, idan ya nutse a ruwa, idan ya karo a mota. Ajalin mu'allak da yawa ya fi kashe mutane. Sau tari wani lokaci za mu ga ajalin mu'allak yana kashe mutane. Kuma shi yasa ma wannan ajalin mu'allak din ana ɗauke shi idan mutum ya sadaka. Yau zai ganganci da mota ko kuma mota za ta gudu da shi, ba maki ya iya hatsari ya mutu. To amma da safar zai fito ya safara sai ya sadaka. To a hanya zai iya yiwa motar ta yi hatsari shi ya tsallake. Zai yiwa ma kawai ba za ta yi hatsari ba, ba wani abu da zai faru shikenan. Sakamakon wannan sadakar da yi sai Allah ya ɗauke masa ajalin mu'allak. Amma ajalin musamman, ko ya yi sadaka ko bai sadaka ba, ko ma me, ko ya sadar da zumunci ko bai sadar ba, tabbas zai mutu. Shi yasa ajalin musamman ɗin mutum ma kanshi Allah yana iya sa mishi sharaɗi. Ajalin musamman ɗin mutum ya zamanto idan yana sadar zumunci zai shekara misali 100 a duniya, zai shekara 70. Idan baya sadar zumunci zai shekara 40 ya mutu. Ajalin musamman kansa Allah subhanahu ta'ala yana sanya shi daidai gwargwadon yanayin yadda ya san halin mutum ne, saboda ya san gaibi. Sai rubuta maka ajali daidai gwargwadon yadda ya san halinka, ko daidai gwargwadon shi ne yake son ya ɗauki bawansa sai ba shi shekaru kaɗan. Wannan duk wani abu ne daban, amma muhimmi shine mu san ajalin mu'allak da ajalin musamma sun bambanta. Mutuwar mumini da salihan bayi tana zama cikin ni'ima ne, amma mutuwar kafirai da waɗanda suke masu munanan ayyuka tana zama cikin musiba ne. Shi yasa idan mutum ya mutu, idan mumini ne, sai mala'iku su ce salamu alaikum, ku shiga aljanna bima kuntum ta'malun, ku shiga aljanna da abin da kuke, wato aljanna barza, ba aljanna ranar lahira ba. Yawa, dan aljanna kala biyu ce, akwai ta barza, wato ni'imar a barza, akwai azaba jahannama barza, ita ce wacce mutum ya mutu za a shigar da shi sakamakon munanan aiki ya ciskuna bayan Allah. Akwai kuma ta lahira wacce take kuma an tashi kuma za a shige ta dindindin, ko ni'ima aljanna Allah ya rabauta mu da ita, ko kuma azaba jahannama Allah ya tsare mu da ita. Wannan mutuwa din, yanda idan mace take haihuwa tana naƙuda, haka ma idan mutum zai mutu akwai wannan duniya tana naƙuda sa ta fitar da shi zuwa duniyar barza. Shine mutum yake samun shakshaka fitar rai, kamar yayi kama da naƙuda ne da wannan duniya za ta haife shi zuwa duniyar barza, kuma ana ce mishi magagin mutuwa. Waja'at sakratul mauti bil haqq, magagin mutuwa ya zo da gaskiya. Inna lil mauti gamarat, mutuwa tana da magagi, yana da wato daidai gwargwadon yadda Allah ya sauke mutum. Wasu suna rayun sa nisha daidai gwargwadon ni'imarsa, daidai gwargwadon da Allah zai sare masa. Da yawa mutane suna jin tsoron mutuwa saboda me? Saboda ba su san ni'imar da take can ɓangaren ba. Da sun san, da wani mutum ya san ni'imar da take can ɓangaren yanzu haka ya gani, da ya kagu ya mutu ma. To amma ba su san waccan ni'imar ba, sai dai na wasu ba su da kyakkyawan aiki, ba su da kyakkyawan rakon, dole su ji tsoron tafiya. Ko wasu kuma suna da mummunan zato ga Allah sai su ji tsoron tafiya, alhali ba a san mummunan zato ga Allah subhanahu ta'ala. Abubuwa uku suna daga cikin manya-manyan abubuwan da suke sa tsoron mutuwa. Daga ciki akwai tsananin ɗamfarwa da duniya. Sannan kuma na biyu akwai rashin sanin hakikanin mutuwa, don ya ɗauka mutuwa hasara ce, bai san fita ce daga kurkukun wannan jikin ba na duniya da sanya wani jiki na barza mai ni'ima wanda yake baya lalacewa, ba shi da ciwo, ba shi da komai. Wani lokaci kuma na uku, wasu sun san suna da miyagun ayyuka sosai, suna jin tsoron su je su da wannan ayyuka. Shi yasa Allah yake cewa da suke takama suna da kyan ayyuka cewa su yi burin mutuwa mana in sun isa, har ya ce ba za su taɓa burinsa ba. Don haka ne ake son bawa ya zamanto yana tuna mutuwa sosai, kamar yadda ruwaya ta zo cewa aksiru dhikral maut fa innahu hadimul ladzat ha'ilun bainakum wa bainash shahawat. Ku yawaita tuna mutuwa, za ta hana ku holewa da kecere ni da sabon Ubangiji da dulmiya cikin kogin sha'awa. Nima tana yanke wannan. Saboda haka tuna mutuwa wani abu ne wanda yake muhimmi ga ɗan adam. Mutuwa jiki ne na mutum. Idan mutum yana jin tsoron mutuwa, to a bisa zahiri yana jin tsoron kansa ne. In Allah da wannan shine takaitaccen bayani sosai a dunkule game da mutuwa a taƙaice. Da wannan zan dakata, sai lokaci za mu ci gaba da wani bahasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.